والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس وما سواها، فألهمها فجورها وتقواها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله وكفى بالله حسيبا. Su annabawa na Allah da manzanni, kamar da ce sunnatullahi, bin umarnin Allah shine al'ada Allah ga annabawa ne, cewa ba su sakaci ko sanyin gwiwa ga zartar da umarnin Allah, kuma ba su sauraron wani mai magana bayan Allah ya ba su umarni. Su manzannin nan, alladhina yuballighuna risalatillahi, su ne waɗannan da ke ida manzancin Allah, wa yakhshawnahu, suna jin tsoron shi, wala yakhshawna ahadan, ba su tsoron kowa, illa Allah, sai Allah. Ba su tsoron maganan mutane cikin aiwatar da abin da Allah halatta musu. Wa kafa billahi hasiba, Allah ku ya isa hafizan li a'mali khalqihi, mai kiyayewa ga ayyukan halitta ce. Ya san abin da ya halatta, ya san abin da bai haramta ba. Wa kadzabahum, sai Allah ya karyata masu cewa wai daga baya ya ga Zainab ya je na son ta, ya yi burin Zaidu ya sake ta. Allah ya karyata su albatta ta yanke. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa khatiman nabiyina. Wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Kuna cewa manzo Allah ya auri matar ɗanai, to wa ɗanai cikin ku maƙaryatan banza dohi. Ma kana Muhammadun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bai zamo aba ahadin min rijalikum, uban ɗaya daga cikin mazaizan ku ba, baya da ɗa cikin ku namiji ko guda. Balantana ku ce wani ya saki mata ya auri matar ɗane, bai da ɗa cikin ko guda namiji. Ai kazabtum, kun yi ƙarya. Anna Muhammadan, cewa wai annabi Muhammad alaihi salatu wassalam tazawwaja zawjata ibnihi, ya auri matar ɗan shi. To wa addan nashi? Inna Muhammadan, annabi Muhammad alaihi salam, lam yakun aban, bai zamo uba ba, li ahadin min rijalikum, ga ɗaya daga mazaizan ku. Duk cikin ku maza babu ɗan annabi ko guda su. Walakin sai dai kana manzo Allah ya zamo rasulallahi, manzon Allah, wa khatiman nabiyina, cikamaki annabawa. Fala yakunu lahu ibnun rajulun abadan. Tunda shi da cikamakin annabawa, har abada ba ka samun ɗa namiji gare shi. Muhammadun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, hadha ismuhu, to sunan shi kenan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wallahu, Allah, yujillu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, yana girmama manzo Allah da jin nauyin an yukhadibahu, yayi magana da manzo Allah kama yukhadibu ba'da anbiya'ihi, kamar yadda yake magana da sauran annabawa ne. Yunadihim, Yana kiransu da sunansu, wa yukhbiru anhum, ya ba da labarin abin da ya shahe su, bi mujarrad asma'ihim, da sunayensu tsirara. Kaji ya ce ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna, kaga ya Adamu. Ya Nuhu ihbit islam minna, kaga ya Nuhu, ya Ibrahim, ya Musa, ya Dawud, ya Isa. Shehu ya ce haka za qara'ana, haka muka karatun su fil Qur'ani, cikin Qur'ani. Amma wa ma qara'ana fil Qur'ani ya Muhammad wa ya Ahmad. Duk cikin Alqur'ani ba mu taɓa karanta inda Allah ya ce ya Muhammadu ba, ya sa ya kira sunan annabi, bai taɓa ba, babu cikin Alqur'ani. Ko ya ce ya Ahmadu, babu ya Ahmadu. Me ya kawo haka? Jin nauyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ganin ya girmama shi bisa ga ya kira shi tsirara. Wa inna ma naqra'u, in abu ya shahe shi a wanda mai karantawa, in za a kira shi sai ka ji ce ya ayyuhar rasulu, ya kai wannan manzon na musamman, ya ayyuhan nabiyu, ya kai wannan annabi. To na ka samo sunan shi Muhammadu? Ya ce na'am, eh gaskiya, zakara ismahu sarihan, a cikin Qur'ani Allah ya ambaci sunan Muhammadu sarihan, bayyane, li'annahu, to abin da yasa saboda shi law lam yazkur ismahu, da bai ambata mana sunan shi ba sarihan, hili cewa Muhammadu yake, ma arafna hadha rasul, da yake cewa ya ayyuhar rasul, ya kai wannan manzo, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi, ya ayyuhal muddassir, ya ayyuhal muzammil. To wane ne? Sai ya ce wa ma Muhammadu illa rasulun. In kun ji na ce a rasulu, to Muhammadu nuka ne, nan ko suna ne hito kenan. Amma kuma duk inda za ka ga an ce dun da ruhu'a biyu, haɗo ruhu'a biyu, ya ma Muhammadun, duk ko inda ka ji Muhammadu za ka ga da ruhu'a ce guda biyu kan tanwini, nuna alamar ɗaukaka ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma za a yi sauri a ce ga daraja ta, ga yadda ya fi ku, ma Muhammadu ce illa rasulun, Muhammadu ya ce rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ba da ya ambaci sunan ba ƙarara, da ba mu san wannan manzon da wannan annabin allazi alqur'an, wanda Qur'ani ka nuhi ba. Faƙala, sai ya ce Muhammadun rasulullah, Muhammadu da nika nuhi to shine manzon Allah. In kun ji na ce Muhammadu, to rasulullahi nika nuhi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, ce walakin rasulullah. Muhammadu ba uban kowa ba ne cikin mazan ku, amma sai dai manzon Allah ne. Wa zakara ismahu, ya ambata suna ne, lina alama hadha rasul masmuhu, dan musan wannan manzon mai dimbin daraja mi as sunan shi, ya ce ga suna ne. Walakin, sai dai, kullama zakara ismahu, ko yaushe ambata sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, la budda an yuqrina ismahu bi risalatin, ba makawa ya wajabta maka ne dole zai gwama sunan shi na annabta, a sunan shi na haihuwa da annabta, wasifatin, da sifofi, tumayizuhu, wadda ka bambanta shi, min gairihi, daga wani shi, min anbiya, daga annabawa. Yace Muhammadun ismuhu, suna ne Muhammadun. Yace bin raf'i wa tanwin, dun Muhammadun, ko baka san gari ba, in ka ji kiɗa daka ka san kai gari. Muhammadun, Muhammadun bin raf'i wa tanwin, da rufu'a kuma da tanwini. Hadha ismuhu, wannan shine sunan shi. Kuma can kaji ya ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, can kaji ya ce Muhammadun rasulullah, wa ma Muhammadun illa rasulun sallallahu alaihi wasallam. Aya. Huwa ismuhu, suna ne Muhammadun, ya ce bin raf'i wa tanwin, da rufu'a kuma da tanwin. Ma'arifa, ma'arifa ne, ismuhu min sharɗil iman, ma'arifatu ismihi min sharɗil imani, sanin sunan Muhammadu shi a manzon Allah to sharaɗi ne ga imani. In baka san shi ba to imaninka bai cika ba. In ka ce la ilaha illallah, Dole ka ce Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La budda lil muslim an ya'lama isma Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Yace ba makawa ga musulmi ya san sunan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Amma ismu abihi aw jaddihi fala, cewa dole sai ka san sunan mahaifi ne ko sunan kaka ne, ba haka ba ne, ba dole ba ne ka san sunan mahaifi ne bale sunan kaka ne. La yushtaratu an ya'rifa al-insanu annahu Muhammadu ibn Abdullah. Ba a sharɗanta mutum musulmi cewa dole sai ya san shi Annabi Muhammad sunan mahaifi ne Abdullahi, wala siyama Ibnu Abdul Muttalib, balle sunan kaka ne. Bal yakfi mujarradu ma'rifati ismi Muhammadin, sanin sunan Muhammadu manzon Allah sallallahu kadai ya isa. Wa Muhammadun, kaga ana ce mishi Muhammadu, wa Mahmudun, ana ce mishi Mahmud, to ba ɗaya suke ba. Muhammadu ma'ana ta daban, Mahmudu ma'ana ta daban, laisa wahidan, ma'anarsu ba guda ba ce. Mahmudu wanda aka ce ma abin yabo da gode mawa, man amila ma yuhmadu alaihi, wanda yayi abin da za a yabai a gode mai ko da su ɗaya kuma yayi ya gama, sai a ce Mahmudu ne, yayi abin da an ka ji daɗi an ka gode mishi. Amma kila gobe abin da kuma ba gode mai za ka yi ba. Wa Muhammadun man istamarra fi hadha, shi ko Muhammadu wanda yake ya zarce tun da ɗaya har abada abin yabo ya ka aikatawa, to shi an Muhammadu wanda halittar farko da ƙarshe sama da ƙasa ka yabo ne, shine Muhammadu. Shi ko Muhammadu wanda ya abin kirki a gode mai, shi ko wancan dole ko da yaushe abin gode mishi da yaban shi ne. Kullu Muhammadin Mahmudun, duk mai suna Muhammadu wanda aka yabo da gode matutur har abada, to Mahmudun yana yin ayyukan da ake gode mai har abada kenan. Walaysa kullu mahmudin Muhammadan, amma ba duk wanda zai yi aiki a gode mashi ba yanzu kuma an jama kila ya bata, ba shi za a ce Muhammadu ba. Akwai Mahmudu ma ba Muhammadu ba ne, amma duk ka ji an ce Muhammad to kuma Mahmudu ne. Illa idza kana Muhammad Mahmud, sai wa in ya zamo Muhammad ne ko Mahmud ne, ana yabo ne da ɗai kuma gara shi na ta ayyukan da yake ana godewa da yabon shi. Ya ce kaga Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hadha sammahu bihi jadduhu Abdul Muttalib, shi Muhammadu ai kaka ne Abdul Muttalib shi ya sa mishi wannan suna da an kai shi. Wakila lahu, aka ce mishi tusammihi Muhammadan wa laysa fi asma'i abaika wa ajdadik, kana sa mai suna Muhammadu, Muhammadu ko bai cikin sunayen uwayenka da kakanninka, me yasa kai haka nan? Kala ya ce tafa'ulan an yahmadahu al-awwaluna wal akhiruna, ya ce ina fata ne kyakkyawa cewa ya rayu mutanen farko da ƙarshe suna yabo ne suna gode mishi. Wa waqa ma kana mutafa'ilan bihi, to kuma abin da yake fata sai ya auku gare shi, ya zama Muhammad ɗin kenan. Hamidan nasu jami'an, mutane dukkan su hamidahu sun gode mai sun yabe shi. Idza jalasa, mutane duka za su yabe shi su gode mishi. Idza jalasa, in ya zauna fi maqamihil mahmud, a kujera ta ta muqamin zamuwa ta al mahmud. Akwai inda zai hau wannan kujera ta al mahmud, halittar farko da ƙarshe kowa zai gode mishi, har kafiri zai gode yabi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, shine ranar tashin kiyama. Allah ya ce asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ya kusa lokaci na zuwa yanke Allah ubangijinka zai tsaye da kai wani muƙami matsayi da kake mahmudu, kai abun da kowa da kowa zai yabe ka ya gode maka. Ai kowa fa ya kifu, sai ka ga ya tsaya gobe kiyama, yashfa yana ceto lil khala'iqi ga talikai, fa yahmaduhu al-awwalun wal akhirun, sai jama'a farko da ƙarshe su gode mai su yabe shi. Kaga ya zo kamar yadda mawaƙi ka cafa da bege, tashin kiyama ma an yi shi ne dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Za ka yi mamaki cewa ita lahira tana fanan, ba wai sai an gama zaman duniya Allah zai lahira ba, a'a, lahira na nan, aljanna na nan, Wuta na nan, duk abin da za a yi tun yau ba kun fa yakun, duk an gama komi da komi, babu abun da ba a yi ba. To amma an kai tashin kiyama aka ce sai a shekaru dubbai ana cikin tsanani, kafiri ya ce Allah raba shi da wurin nan, ko da wuta za a kai shi ya gwammace mata bisa ga tsayuwar mahashar. Idan wahala ta yi wahala, Allah ya yi biris ya hita batun halitta. Ana nan sai ca ya ce limanil mulkul yawm, cit, wa adda mulki yau, cit, ba wanda zai tanka, ce lillahi alwahidil qahhar. To sai a ce jama'a ya kamata mu motsa mu biɗi mahita ga zama wurin ga. To ina za mu? Mu wurin Adamu. A ce wurin Adamu a mai kirari, a mai kirari, a ce ka je ka nemi ceto wurin Allah, mu ba wai aljanna ba, a yi hisabi ko wuta za a kai su, a kai su, mu ko a kai mu aljanna. Adamu ya ce ina? Ce wurin Allah. Ya ce a'a, ayin ka gani wurin Allah to kai ne an kai. Ce ni na yi laihi, na yi kaza kaza, na yi kaza kaza, Allah ya yi ni bayan shekaru da yin mala'iku, ya zo ya girmama ni, ya bi ni khalifa, ya sa suka yi mai sujada, aka yi kaza. Shedan yadda ya ƙi ya tsine ma shedan da aka zo ya sa ni aljanna, kewa ta man yawa, ya halitta mana Hawwa, ya ce ya halatta mana duk abin da ke cikin itaciya a cikin aljanna in ba itaciya guda ba. Ya ce amma ku yi hankali, shedan makiyinku ne, in ba ku yi da gaske ba zai kore ku daga aljannan nan. Ya ce bayan haka shedan ya zo ya yaudare mu, ya sa na ci itaciyar da Allah ya hana ni. Ai dalilin zuwan ku duniya saboda wannan laihin da na yi, ni na ja muku. To ni sani ko Allah ya riƙe da wannan laihin in tayan kai kaina? A'a, Allah ya yi hushi wanda bai taɓa yin kamata ba, kuma daga yau bai ƙara irin wannan hushin. Da haka ni ban zuwa wurin Allah in kai kaina yanzu, ina nan. Kuma hatta su annabawa suna durƙushe, ba mai iya tadda kai ya arba da Allah saboda kunya da tsoro, to balle wanda ba su ba. Sai shi amma ku tai wurin Nuhu, shi a farkon mursalai, a taya mai kira da cewa ni wallahi ban isa ba, ku je wurin Ibrahim Khalilur Rahman. Ta Ibrahim ya ce wa ni a'a, ni na sani ko Allah ma jira na ya kai yi ma azaba, na ya kaza, na ya kaza. Ku tai wurin Musa Kalimullah, ta ce wa ni a'a. Ku tai wurin Isa Ruhullah, ya ce ayyo ko uwata Maryam ba ruwa na da ita, amma ga shawara, ku tai wurin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma sai a tahi. To duk wanda an ka shi ma da shi za a biyo, wannan shi ma da shi za a biyo, tassa sassa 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 zuwa ce ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yau dawaye dameji, ba wanda ya isa yau in ba kai ba, ka cece mu ga Allah. Madadin ya kawo hanzari sai ya miƙe na ana laha, ana laha, ana laha, ana laha, wannan matsayin nawa ne, ni kaɗai na isa a yau, ni kaɗai. Sai ya tasan ma Allah subhanahu wataala inda ya shirya za su haɗu, sai ya faɗi ya sujada. Sai Allah ya ce ta da kanka ya Muhammadu, ba kai wargi a duniya ba, in ji mai infiraji. Me kaka so Muhammadu? Faɗi duk abin da kaka so in maka. Me kaka so? Ceto kaka so in baka? Kai na baka ceto. Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zai tsaya ya ma Allah kirari, ya mai kirari, ya mai kirari da abin da ba a taɓa ma Allah ba. Ya Rasulullah, me za ka ce? Ya ce Allah yanzu kan ba sani ba, amma da ya gaya man zai cusa mani sanin kirarin da ba a taɓa mai kamata ba, in mai kirari, in mai kirari, in duka in sujada, sannan ya ce ta da kaina duk abin da nika so in roƙa, ce kaina ma dai baka ceton ga da ba mu iya zuwa. To a ran nan ko kafiri sai ya yabi manzo Allah, shine al-maqam al-mahmud. Muhammadun sallallahu alaihi wasallam ya kula yana cewa ma ala ahadikum an yakuna fi baitihi muhammadani aw salasa. Yace me zai cuci ɗayan ku gida ne a samu Muhammadu biyu ko Muhammadu uku? Da ka haihi ɗan ka samai Muhammadu, da ka samu ɗan samai Muhammadu, sannan ka samu laƙabi dan ba a ganewa, Muhammadu al-awwal, Muhammadu sani, Muhammadu Mustafa, Muhammadu Muhtar, Muhammadu, ka sa musu. To yanzu an ci gaba, sai ka ji mutum ya ce a sa ɗane Muhammadu babu laƙabi. To yanda haɗari yake, sai a kira shi a ɓace shi, ko a kira shi a buge shi, ko a kira shi ana mai tsawa. To Muhammadu za ka wa tsawa, ai abinka bai kyauta ba. Kamar ka sa wa ɗanka sunan babanka ko innanka, kuma ka kira sunan kuma ka ɓata, ba a haka. Da haka in har an samu yaro Muhammadu cikin gida, To a sani da uba ne da shi ba su shiga wuta. Kai uba ne da ka same Muhammadu, da shi da an ka sa Muhammadu ba su shiga wuta, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce Allah har rantsuwa yi, duk mai suna Muhammadu ko Ahmadu Allah bai sa shi wuta. To kai wanda haka za ka kira ka bata? Wata mata ta ce dan ɗanta kai Mamman, sai ya ɓata rai yana faɗa a bace mishi Mamman. Na ce ke kuwa za ki ɓata mai suna? Ta ce wallahi bai jin magana, duk kun ban son kira Muhammadu in bata, za ka nan mai sai Mamman. Haka ita kira Mamman. Wasu ce kun mammani a gani, amma dai ka kira Muhammadu ka bata, kai a wannan ba daɗi. Za ka sai a kiyaye, a neman albarka ne, amma kuma akwai haɗari. In ka sa sunan shi to ka san girman nanan. Haka in ka sa ma yaro sunan mahaifinka, to ka yi ƙoƙari ka kiyaye wannan martabar. Ko laihi ya yi, in dai da suna nai, to ya wuce ka hukunta shi. An ce wani ya yi kashin kai Sokoto, aka zo daga baya aka shirya da fadawa, suka ce to sarkin musulmi zai zauna da shi, in an ce zai tambayi sunan shi, ya ce suna ne Hassan. In ya ce suna ne Hassan, a uban sarkin musulmi kenan Abubakar Hassan dan Mu'azu. Aka zo ɗaure da shi a kwanci, ce ka mi sunanka? Ya ce Hassan. Ya ce tashi mutumin banza, Hassan ba shi wannan ɗabi'a banza, tashi ka mutane wuri. Ya kore shi, kuma an gama shari'a, an gama shi. A to ya za a kira sunan mahaifi ne har ya tsaya wani abu, tashi ka ba mu wuri, bai wannan suna ba shi wa tabi'a. Haka ya kamata a yi. In dai har ka sa ma yaro sunan mahaifinka ko mahaihiyarka, to ya ci albarkarsu, wani ma ya ci albarkar, to balle manzo Allah gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ya ce me zai cuci ɗayan ku gida ne a samu Muhammadu biyu ko uku? Faman samma waladahu Muhammadan mahabbatan fin nabi sallallahu alaihi wasallam, fal walidu wal waladu yadkhulan aljanna bi shafa'atihi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya ce ma ɗanai Muhammadu dan soyayya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da uban da ɗan ba su shiga wuta, za su shiga aljanna da ceton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A kasabal jalilu, Allah mai girma ya yi rantsuwa, Allah yudkhilan nara man ismuhu Muhammad aw Ahmad. Allah ya rantsuwa bai shigar da mai suna Muhammadu ko Ahmadu wuta. Dan tashi ga da ce ya Muhammad, duk sai Muhammadu shi miƙe, sai ce ka ba ku nika nuhi ba, Muhammadu na shi nika nuhi, amma albarka ta ko ce aljanna. Allahu akbar. Wale haza, saboda haka su'ila, aka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an afdal asma, cikin sunaye wani suna yahi? Fa qala, ya ce ma ubida aw humida, abinda aka nuna bauta aka ce Abdurrahman, Abdullahi, aw humida koko aka ce Muhammadu ko Mahmudu ko Hamidu sauransu. Abdullahi ko Abdurrahman aw Muhammad, Ahmad, Hamid, Mahmud. Ka yi ƙoƙari ka samu yayanka wannan suna. Kamar shi Ibrahim radiyallahu anhu, da kaga ɗana ce mishi Muhammadu, zai ansa maka, suna ne ne. Kana wahidun min bani Isra'il la yaqra'u at-taurata wa yara ismar rasul illa wa qabbalahu. Cikin banu Isra'il akwai wani wanda yake cikin karatun at-taura, da ya karanta ya ga sunan manzon Allah sallallahu alaihi bai wucewa sai ya sumbunci sunan. Ce kai, wanda ina son shi, da zan zo zamanin shi ko da zai zo zamani na, da na ba da gaskiya da shi. Haka yake ko ina ya gane. Amma huwa ma amila khairan qad, bai taba aikata alheri ba da dai, kuma gashi tsawon rai, amma alheri bai taba yin ko guda ba. Amma dai yana son manzon Allah kuma bai gan shi ba. Sunan kawai zo sumbunta cikin attaura ya mai kirari ya wuce. Falamma mata, da ba Isra'iliyan nan ya mutu, imtana annasu min as-salati alaihi, sai mutane sun ka ƙi mai sallah. Ka san ko yanzu akwai irin wannan ƙoƙarin da mutane ka yi. Mutum yana wulaƙanta kowa, to sai a yi mai rasuwa, to sai kowa ya ƙyale shi. To a za ka yi da gawa? Duk wanda ya faɗa ma jama'a ana da kaza kaza, ana rasuwa, ai kaza. Akwai wani wanda yake haka da zo ya watsa mutane ruwan kwata, ya watsa musu kura, ya watsa musu a gaida shi, wai shi ranka ya daɗe ne, bai tanka ba kowa unguwar. Sun ka ƙyale shi, sai ɗa ne ya rasu, sai kowa ya ta iska ne, ya ta tiriri mutane, kowa ki zuwa, sai ya fashe da kuka, jama'a unguwa gami ne muku?
Tuntuni ka cewa a zo a taimake ni a kawo da yaron nan, amma kowa ya ta iska na. Ce i to yau ka san da mutane, to mi Allah hina a ce so nawa ka taba ansa gaisuwar mu nan kaka wuce mu a daga ma hannu baka kallon kowa da gashi. Da haka nan dai haka shi sai ya ƙara kuka ya ce wallahi ya tuba don Allah ya yahi mishi. Sannan aka ce aka taimake shi aka rufe gawa nan kuma ya zama mutum yana gaisuwa da mutane. To da haka shi wannan da ya rasu sai jama'a sun ka ce ba mai zuwa yi mai sallah. Fa nazala Jibril, sai ga Jibril ya sauko ga Annabi Musa. Wa qala li Musa, ce wa Musa, ukhruju ila salati ala waliyillahi tabaraka wa ta'ala. Kai ni kuka nan, ku tashi ku ita ku ce ga waliyin Allah cin ya rasu, ku ce ku mai sallah wa kawai shi. Qala Musa ya ce waliyullahi wa kai Jibril waliyin Allah ka cewa waliyin Allah wa min aina wajada hadhihi almartabata ma amila khairan qattu, ina ya samu martaba zamuwa waliyin Allah? Mun san bai taba aikata alkhairi ba ko so ɗaya. Kala ya ce ai wato ba magana aikin alheri ba ce, ma nazara ila ismi Muhammadin fit taurati illa wa qabbalahu, bai ba san da ya ga suna Annabi Muhammad cikin attaura sai ya sumbunce shi. Hadha huwa alladhi alhaqahu bil awliya, wannan shine abin da ya riskar da shi da waliyai. Kaga ashe son manzon Allah da girmama shi sallallahu alaihi ba shi ba abin da aka dangantaka da shi yana sa ka zamo waliyi. To ashe ko ba a faɗi ba, ƙin shi da ƙin girmama shi yana sa mutum ya zamo mal'uni ɗan wuta. Shine wannan wanda ya so shi ya girmama shi, bai gan shi bai zamani da shi ba, amma ya zama waliyi da bai aikin alheri ko kaɗan. To kai ko duk abin da kake in ba ka son shi ba ka girmama shi ba ka ba Allah, ka zama maƙiyin Allah. Walahu asma'un kasira, manzo Allah na da sunaye masu yawa, alfusmin yana da sunaye har 1000, kulluha tadullu ala sifatihi, kowaccen su shine kowane suna yana shaidawa ga wata sifa kyakkyawa, bai da suna ko sifa mai muni. Sunan nan 1000, kowane zaka ji akwai sifa mahamuda tare da ita. Ƙala shi da kai ne ya ce ana Muhammadu, ni aka ce ma Muhammadu, wa ana Ahmadu, kuma ni a Ahmadu, wa ana almahi, kuma ni aka ce ma almahi alladhi yamhu Allahu bil kufra, wanda Allah ka shahi kafirci da shi, wa ana alhashir, kuma ni ne alhashir mai tattarawa, alladhi yahshuru an-nas ala aqdamihi, ko yuhsharu an-nasu ala aqdamihi, ko ala qadamihi ga wata riwaya, wani za a tattara mutane duka a kadamin shi gobe kiyama. Wa huwa manzo Allah kuma shine awwalu man tanshiqu anhu al-ard, wanda ƙasa za ta buɗe gobe shi zai fara tashi cikin wanda za a tashi kiyama da su. Kama sayati, kamar da yake bayani na zuwa. Wa ana al-aqib, manzo Allah ya ce kuma ni aka ce ba aqibu, ai allazi ata aqiba rusul, wanda ya zo ƙarshen manzanni. Hadhihi al-asma, wannan sunaye sifatun lahu sallallahu alaihi wasallam, sifofin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Amma ku sani ma kana aba ahadin min rijalikum, ba uban kowa ba ne cikin ku maza. Lihada, saboda haka ma wajada waladan zakaran balaga mablagar rijal, bai samu ɗan da aka bari ya balaga ba ya kai ma'isan mutane, da ya haihi ɗa namijin ya ɗan tasa watanni kaɗan sai Allah ya ɗauki ran shi, saboda shi a cika makin manzanni annabawa. Da za a ba mashi ‘ya'ya to za a yi annabi cikinsu, kaga ba magana cewa shi na ƙarshe. Wa huwa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wulida lahu sab'atu aulad, an haihuwar mishi ‘ya'ya bakwai, arba'un banatu, ɗayan shi huɗu duk mata ne, wa thalathatun banina, uku maza, kaga bakwai kenan. Albanatu ɗayan shi mata ta farko Zainab da Ruqayya da Ummu Kulsum da Fatima az-Zahra. Zainabu akbarul banat, ita ce mafi girman ƴaƴa, wato ita ce ta farko cikin ƴaƴa mata. Wakila ya ce akbarul aulad, a'a har maza ma ita ce diyar shi ta farko mutlaqan. Wa zukuru maza akbaruhum babban su Alqasim, Qasim aka ce mishi. To kuma akwai Abdullahi, sannan akwai Ibrahim min al-jariya al-Qibdiya, ta yi mishi Ibrahim. Akbarul zukuri wanda ya kowa girma cikin maza Alqasim, shi Alqasim.
Wa akbarul banati, mafi girman ɗiya mata, Zainabu. Wal khilaf, abin da adda khilafa fi ayyihim ma akbar, da Zainabu da Qasim wa abbabba. Alqasim, shi Alqasim mata ya rasu an 17 shahara, yana da wata 17. Wa Abdullahi kadhalik, shi ma Abdullahi wata 17 ya rasu. Wa Ibrahimu kadhalika, Ibrahim shi ma haka. Kullum ma jawo 16 shahran aw 17 shahran, dukkan su uku ba wanda ya wuce shekara 16 ko 17. Wal hikmatu fi zalika annahu khatimun nabiyyi, hikima cikin rasuwar ɗiya ne maza mata su rayu, saboda manzo Allah shi ne cikamakin annabawa. Walau asha auladuhu dhukur lakanu anbiya aw ba'dhum ala al-aqal, da ɗiyan shi maza sun rayu da sun zama annabawa, ko alal aqalli wani daga cikin su ya zama annabi Allah. Fa idan la yakunu huwa akhir al-anbiya, kenan ba shi ba ne ƙarshen annaba, shi annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fali hadha akhadha Allahu auladahu kullahum mata sagiran. Fali hadha akhadha Allahu auladahu, da haka Allah ya karɓi ƴaƴa ne suka rasu, kullahum dukkan su, ko kace kulluhum mata sagira in kai istinafin magana, kulluhum mata sagiran, dukkan su kowanne ya mutu yana dan ƙarami. Fa kharaja nasluhu, to sai ƴaƴa ne muna ganin mutu a ce jikan manzo ne ko, to ƴaƴa ne sun fito min banatihi daga ɗiyanai mata. Amma tabban da Hassana wal Hussein, ya riƙe Hassan da Hussein ƴaƴan shi, yakan ce su ƴaƴa ne, to ya riƙe su ƴaƴa aula da Fatima ɗiyan Fatima Zahra, wa alhaqahuma ya riskar da su bi nasabi da saba ta ashiri madaukakiya. Wa huma abawa shurafa, Hassan da Husaini su ne uwayen sharifai. Duk da kaga sharifi ko ne daga wajen Hassan ko daga wajen Husaini. Wa kana Allah, Allah ya zamo aliman masani bi kulli shay'in da komi da komi. Minhu, yana daga abin da yake cikin sanin Allah, Allah nabiyya ba'dahu, babu annabi bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To annabi Isa zai sauko, to annabi Isa ya sauko ai annabi ne, ya ce a'a waliyi dai yana nan annabin shi, amma da zai sauko da martabar waliyi cikin al'umma ne Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wa idza nazala sayyidu Isa, yan sai shugaban mu annabi Isa ya sauko, ya hukuma zai hukunci bi shari'atihi da shari'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fala nabiyya ba'da Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, babu annabi bayan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wala yunafi anna Isa sayazul fi akhir zaman, wannan magana ba ta kore cewa annabi Isa zai sauko ƙarshen zamani gab da za ya tashi kiyama. Wa huwa idza nazala fi akhir zaman yanzu bi sifati wahidan min hadhihi al-umma, idan Isa ya sauko ƙarshen zamani zai sauko da sifa ta ɗaya daga cikin al'umma na Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya hukumu bi shari'atul muhammadiyya, zai donga shari'a, zai donga hukunci da shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Khalifatun an rasulillah ko kuma khalifatan yanzu zai sauko yana khalifa an rasulillah sallallahu alaihi wasallam faqat. Fa Isa, annabi Isa huwa al-khatimul akbar lil wilaya, shine khatimul awliya, cikamakin walittaka mafi girma. Wato daga saukatai la takunu wilayatu baya da mamatin ruhi wal khairu yudfanu, inji Shehu radiyallahu ta'ala anhu. Na'am, Shehu ya ce eh na san da maganar da take yawo a zukatanku. Fil hadisi, a cikin hadisi akwai bayanin anna Isa idza nazala, in ya sauko, ya kasiru salib, zai kakkarya cross, wa ya katul khizir, zai kakkashe aladai, wa yarfa'ul jizya, zai ɗaukake haraji, wa yazidu fil halal, zai ƙara yalwata halal, abinda yake haram gare su kice da sauransu ya halatta musu. Wa kullu hadha, to amma dukkan wannan ya khusuhu, zai riƙe shi ne min shari'ar muhammadiyya, daga shari'a ta annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Fa idan tunna shari'a manzo Allah ce zai aiki da ita, laysa bi shay'in jadidin atabihi, ba saba ba ne ya kawo. Fa huwa, annabi Isa in ya sauko, waliyun bil hukmi, ga hukuncin saukowa ta waliyi ne, wa in kana min al anbiya, ko da yana cikin annabawan Allah.
Ya ayyuhal ladina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku da kuka ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, uzkurullah, ku yi zikiran Allah zikiran kasira, zikiri mai yawa, wasabbihuhu, ku tsarkake Ubangiji, bukuratan wa asilan, safe da yamma. Nan Tijaniya ta samu wuridin sahi da wuridin marici. Akadal amra, Allah ya ƙarfafa horo bi zikirin lahi, da zikirin Allah kasiran da yawa. Yana da yaso a yi zikirin nan kuma ba kaɗan ba, a yi shi da yawa. To ka kwatanta nawa za ka yi Allah ya ga cewa kai lalle wanga ya yawaita. Ka kwatanta ga mutane, yaro ƙarami ka bashi naira can da ba ga yanzu ba, in ka ba yaro naira 10 tsalle zai yi, uwa te ba za ta yi tsalle. To amma yanzu an ba wani yaro naira 50, Mustapha ya ce me zan sai ma da ita? To ba ta sayan ko gida sai ta kai 100. To haka za ka ba yaro naira 10 ko 100 ya ta tuma. To amma wani in ka ba shi miliyan 1 sai ya zage ka, ba ka ma har tunkara ce da miliyan 1, me zai da su? To kaga ashe girma abu na dangantaka da wanda yake dangantaka da shi. To ji girman Allah, ya ce kai zikirin Allah kasiran, shi Allah ya ga cewa kayi da yawa. To nawa za ka yi Allah ya ga cewa kai abun ga ya yawa? Da haka da duk numfashin mu zai ta cikin zikiri, ba mai zikiri da yawa ba, sai dai ka duba kai gwargwadon naka iko. La yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, kai iyakai yinka, kana tsaye, kana zaune, kana gudu, kana tahiya, kana duk abin da ya kai ku zikirin Allah. Kowane hali kake, kana lafiya kai, baka da lafiya kai, kana azumi kai, bayan buɗe baki kai, bayan sallah ma kai tayi kai tayi, to kai zikirin Allah da yawa. Shehu ya ce to kuma an bi ta sauƙi, in ka tsare sallolinka guda biyar ɗin nan da sharuɗansu, to ka zikirin Allah da yawa. Saboda kaga ai in dai kana da imani da son addini ga zuciyarka, ai baka da huta. Da kayi azzuhur kana na kana lissahin la'asar, da kayi la'asar kana lissahin magariba, da kayi magariba kana lissahin isha'i, da ka kwanta bacci kana lissahin kada alfijir ya kullo ka jinkirta asuba. Zikirin Allah kenan mai yawa, da'iman wa abadan zuciyarka na tare da Allah. To in kai haka, Shehu ya ce kayi zikirin Allah da yawa. Sai mu ƙoƙari mu yi, ba wai wallahi na mance da ko lokaci yayi. Ka mance da Allah kenan, ka mance da Allah kenan. Da haka nan kar ka yadda a ce wai sai an tuna maka lokacin sallah. A'a, ya zama kana sane, zuciyarka tana nan rataye da masallaci. Kuma wata jin daɗi, manzo Allah ya ce gobe kiyama wanda zuciya ta an rataye da masallaci yana cikin inuwa al'arshi, ba zai sha wahalar tsayuwar tashin kiyama ba. To rataya da masallaci shine kana nan kana hangen azuhur tayi, la'asar tayi, magariba tayi, isha'iwa, asuba da yaushe alfijiri ka bullowa, an yi as-salatu, ka zama da'iman wa abada haka nan. To ka samu zikirin Allah kasira mai yawa. Raja Rasulu sallallahu alaihi wasallam ma'a sahabati min al-jihadi, manzo Allah alaihi salam ya dawo daga yaƙi tare da sahabbai. Famarra bi jabalin, sai ya wuce wani duci nan wajen Jidda. Faƙala, ya ce haza Jumdan, wannan shi ake ce ma Jumdan. Jabalun kana mutafarda alal jibal, dutse ne sai zama kamar wani dagogo dagogo, duk ga duwatsu ko yana, amma shi Jumdan shi kaɗai yake can sama, babu wani kusa gare shi, kaga zama makaɗaici. Sai ce wannan shine Jumdan. Ya ce uzkurullah zikiran kasiran, ku yi ƙoƙari kuma ku zama daban cikin mutane yadda Jumdan yake daban cikin duwatsu. Shi manzo Allah kanuhi ya ce sabaqal mufridun, masu zama su kaɗai cikin zamaninsu, ba su ɗiba kewa da kowa sai da kaɗaituwa da Allah, to sun tsere ma kowa. Sabaqal mufridun. Kalu, suka ce ya Rasulullah, wa mal mufriduna ya Rasulullah? Manzo Allah, su wane ne al mufridun, masu kaɗaituwa da ɗiba kewa da Allah, ba ruwansu da kowa sai Allah? Kala, ya ce azzakiruna Allah kasiran wa zakiratu, masu zikirin Allah da yawa maza da masu zikirin Allah da yawa mata, su ne wanda yake sun tsere ma kowa. Manhum, to su wane ne waɗanda masu zikirin Allah da yawa maza da mata? Ya ce almuhtiruna bi zikirillah, Masu ƙaraji da ɗimautuwar zikirin Allah. Almuhtir wanda yake kamar ya rasa hankali cikin abin da ya kai. Ba zakirai kenan ba, suna bugun kansu, suna tuma, suna faɗuwa, suna zikiri. To amma haban da ɗan ƙwaya, gani da Allah, ban da ɗan ƙwaya. Dan takama kana zakiru, to ba a ce kai ɗan ƙwaya ba, kuma ba a ce kai riya ba. In za ka yi zikiri, ka yi don Allah. Shi zikiri ban mamaki ne, in ka fara shi da ikhlasi tsakaninka da Allah, to duk abun da a cikin nama, tsutsan nama ai nama ce. Duk abun da ya zo cikin halin ka bugu ka zama jazba, an karɓan maka. To amma in ka fara ba don Allah ba, duk abun da ka yi to ba zikiri ka kai ba, dan ba ruwan Allah da harkar ka ta riya ce. Arriya shirkul asgar, riya shirka ce karama. Da haka nan ka fara zikirinka, ka fara akwai wanda aka ce mai tawakala hadara, wani zikiri ne wanda aka yi a tawakali halara, a fara kamar wasa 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 wasa, sai haga an gigice an kama. To yana haka nan ko ihu an ka kama, zikiri aka yi. In dai zikirin ne kana yi ba da gangan ba, zikiri ne. Ba wannan ca ba hu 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 hu, shi a zikirin Allahu Allahu Allahu. To in ya kole sai ka yana hu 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 hu, zikiri ne ya kai. Saboda hu din na shi a sirrin suna Allahu. In ka cire alif ya zama lillahi, in ka cire lam ya zama ilahu. To cire haƙuri mu gani, ya zama ila ko lillah. An ba a samu Allahu sai da hu. To haka la ilaha illallah hu kama hu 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 hu, zikiri ne ya kai. Amma ya zan ba da gangan ya kai ba, a'a hali ne ya kai shiga haka nan. To shi da almuhtiruna, masu zikiri kamar ba su da hankali. Qulu la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Manzo Allah ya ce kai ta zikiri, kai ta zikiri, a ce maka mahaukaci. In baka kai ana ce maka mahaukaci ba, to da saura sai ka yi zikiri ana mahaukacin ba, ga mahaukatan ganan yawwa, to magana ta yi kyau. Alladhina yahtiruna fi zikrillah fi kulli halin min al-ahwal, su waɗanda suka cika zakirai, waɗanda yake almuhtirun, su ne waɗanda ka zikirin Allah cikin kowane hali. Wa khairu zikiri, fiyayyen zikiri, la ilaha illallah. Maza Allah ya ce qulu la ilaha illallah hatta yaqulu majnun. Kai ta faɗin la ilaha illallah, la ilaha illallah, har a ce baka mahaukaci. To in ba haka yi nan ba, to baka kai zakiru ba. Haka za kunna, in ji Shehu radiyallahu anhu, ya ce Allah sarki, da haka muke muna haukan zikiri, muna rawa, muna yawo, muna ƙin bacci, muna kowa zikiri. Ya ce da haka muke muna kuka, amma zuciya ta bushe, in ji Shehu radiyallahu ta'ala. Ya ce haka za kunna, da haka muke mu da almuhtiru da bizikirillah. Shehu ya kai sanda ya yawo cikin gari, yara na bi ne ana zikiri, ana zikiri, ya kan mahauka cikin za a gani ko kuma an zo ana irin zikirin nan na kolewa. Yalle goce haula il majanin ana sayyiduhum, ce wannan mahaukata ne uban mahaukata na duniya gabaki ɗaya. Radiyallahu ta'ala. Ya ce wa yau da haka muke, sun makasatul qulub, sai zukatanmu suka bushe. Yanzu ko mun yi zikiri ba mu iya haka nan, ko ba mu yin kuka. To amma tawazu'i ne Shehu ya kai. Ya ce kamar ya kudu Abubakar, kamar da Sayyidina Abubakar As-Siddiq ya ce ta rana mutanen Yaman zakirai sun zo majazubai suka donga zikiri, suna tuma, suna faɗuwa, suna kuka. Sai na Abubakar ya ce Allah sarki, da haka muke, da haka muke, daga ba zukatanmu suka bushe, yanzu ba mu kuka in muna zikiri. Shehu ya ce Allah sarki, Abubakar ya yi tawadu'i. Kamala ka sa ka yi zikiri ba ka yi kuka ba, ka yi zikiri ba ka yi kuwa ba, ka yi zikiri ba ka bugi ƙirjinka ba, ba ka yi hauka ba, kamala ce. To yanzu kuma sai zakira suna cewa wani wanda bai shiga da'irar zikiri wai mukami ne bai kai ba. Allah sarki, ba haka ba ne, ba haka ba ne. A abun mataki mataki ne, mataki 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 mataki. Idan ka ji gora ka zuma mai madara yana tumbul tumbul tumbul, kirari wanda ya kai, akwai madara cikina, akwai madara cikina. To amma cikin haka kuma na ta ban wace ka ba, ban cika ba, ban cika ba. Dan in an cika shi ko ka girgiza za ka yi din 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 din, babu ƙara.
To in zakiru ya kai zakiru, sai kawai kura maka ido. Ta yi ga Shehu Bello Gusau, ka ga yadda zakiru ka cika zakiru. Sai ku yi awa baka ji ya ce maka ƙala ba, kuma in kakkalle wallahi sai ka ji tsoro. To zakirun zakirai kenan. Amma ka zo ka ce wai sai shehu ka ya shigo na irin zikiri, to wa zai saita ka in ka kauce? Yanzu taron mahaukata ne, zakiru mahaukaci ne, sai dai mahaukaci na Allah, ba na ƙwaya ba, ba na aljani ba. To kai mahaukaci na bar zikiri, ku mahaukata, ni mahaukaci, mu taru mu ta hauka, Allah, Allah, Allah. To duk taron mahaukata, ai dole a samu mai hankali gehe, ce kai ku tsaya ku bi nan, kai ku yi nan, ku yi nan. Da haka nan a daina rena shehunnai, muƙamin ba guda ba ne, ba guda ba ne. Malamin nasara ka cewa ko bari ganin muna haɗa huska wurin wazifa, wallahi ba ɗaya muke da kai ba. Allah ya ƙara masa yadda, ƙara masa yadda. Ya ce ja ahlul Yaman, mutanen Yaman sun zo, yazkuruna Allah, suna zikirin Allah, waddumu tafidu, hawayensu na kwarara, wa hum yataharrakun, suna motsi, suna tuma, suna faɗuwa, suna wannan, suna ta kuka. Fa nazara ilayhim Abubakar, Abubakar As-Siddiq kalle su, kale ya ce, haka za kunna, da haka muke. Wai kuturu ya ga mai kasbi, ya ce can muka hito. Summa qasatul qulub, sannan daga baya zukatanmu suka bushe, ba mu iya rawar zikiri balle mai kuka. Allah sarki. Tawada'a radiyallahu anhu. Shehu Sayyidina Abubakar ya yi tawadu'i radiyallahu anhu, fa abbara anil kamal bi qaswatil qulub, sai ya bayanin kamala da bushewar zuciya, wato tawadu'i ne kawai, samun kamala. To Abubakar fa as-Siddiq, manzo Allah ya ce da za a raba imanin abu ga dukkan al'umma, to ya ishe su imanin Abubakar. To ya za ka ce mishi wai zuciya ta bushe, zakiru ya he shi? Ina, tawadu'i ne kawai. Shi fa kaɗai imani ne ya yalwaci dukkan al'umma gabaki ɗaya. Wato ma'ana imanin Abubakar ya hina dukkan al'umma gabaki ɗaya. To amma saboda tawazu ya ce Allah sarki, can muka hito, daga baya zukatanmu suka bushe. Haza ma wa qalna, shi ma shehu kaga shi ma tawazu'in ne ai, ce haza ma wa qalna, mu ma da haka muke, yanzu zukatanmu sun yi kaushi, ba mu iya kuka da rawar zikiri. Huwa alladhi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati ila an-nur wa kana bil mu'minina rahima. Tahiyyatuhum yawma yalqawnahu salam wa a'adda lahum ajran karima. Huwa alladhi yusalli alaykum, Allah Ubangijinku shine wanda yake yarhamukum, yake muku rahama ya ji kanku, wa mala'ikatuhu, da mala'ikun shi, li yukhrijakum, dan ya fitar da ku, min zulumati, daga duhai, shine al-kufru, kafirci, ila nuru, zuwa ga haske, shine imani. Wa kana, Allah ya zamo rahima, mai jin kai da rahama, bil mu'mini, daga mu'mini. Tahiyyatuhum, gaisuwarsu, yawma yalqawnahu, ranar da za su gamu da Allah, salamun salamun, aminci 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 aminci, bil lisanil mala'ika, da harsunan mala'iku. Wa a'adda lahum, Allah ya tattala masu ajran, lada, karima, mai girma, huwa aljanna, shine aljanna. Ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idhnihi wa sirajan munira. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabi mai wannan dubin daraja, inna arsalnaka, mu Allah mun aiko ka, shahidan, kana mai ba da shaida, ala man ursilta ilaihim, zuwa ga waɗanda aka aiko ka zuwa gare su. Sauran annabawa za su ce sun yi da saƙon Allah, al'ummomi su ce a'a, ba mu gan su ba, ba wanda muka gani. Allah ya ce wa a shaida ka, sai a kira al'umma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzo Allah shi zai ba da shaida cewa Allah na yi da manzanci gare su, ko masu arzikin sun karɓa mani. Wa mubashiran, mun aiko kana mai bushara da man saddaqaka bil janna, duk wanda ya gaskata ka zai shiga aljanna. Wa naziran, kana mai gargaɗi, ay munziran man kazzabaka bin nar, kana gargaɗin duk wanda ya karyata ka zai shiga wuta. Wa da'iyan ila Allah, kana mai kiran halitta zuwa ga bin Allah, sai ce bi iznihi, da izinin Allah. Wato akwai bambanci cikin kayi abu babu izini da kuma kayi abu da izini.
In kayi abu da izini, to ba a ganin laihinka, kuma kayi abin da za a yabe ka. In kai abu ba izini, ko bi kyan shi, to ba ganin kirkin ka za a yi ba. Kamar samari biyu a shiya aka matsa mu da wa'azin su yi aure, sai guda ta yi biɗi ɗiya ga waliyanta, aka yanka sadaki, aka ɗaura aure, aka bashi. Shi ko guda ce ai dai aure abu guda ne, ya samu ɗiyan mutane ya sa gida, an kai ta zama da shi da wancan, sai suka haihu. Kaga shi wannan ya samu ɗa, za a taru a yi ta murna, wannan ku an samu shege, uwa te ma ba ta ƙauna te, balle uba ne, balle sauran mutane. Me an bambanci? Wannan bi iznihi, wannan ba da izini ba. To haka ko kira zuwa ga addinin Allah, ka bari sai ka samu izini daga Allah. Idan kana kira zuwa ga abi Allah da izinin Allah, abun zai yi sauƙi, kuma za a samu samun Allah ɗin. Kullu ma siwa Allah fa huwa ghairullah. Duk abin da ba Allah ba, to ba fa Allah ba ne. Kai da haka bauta Allah, Allah kake so ka samu. A taƙaice sai mu ce shi yadda da kai. To kai kuma da baka ibada da bin Allah, Allah ka rasa, ka rasa yadda Allah. To in ka zo kana kira zuwa ga Allah ba da izini ba, to Allah zai jarrabe ka da son duniya da son shugabanci. Duk wanda haka Allah ya jarraba da son duniya da son shugabanci cikin masu kira zuwa ga Allah, to bai da izini ne. Kuma sannan mabiya ne ba za su samu Allah ɗin ba. Duk sai a koma duniya aka fafutukan nema, kuma duniya ba Allah ba ce. Kai ko aljanna ba a bauta ma Allah dan ita, saboda baiwa ce, kuma gidanka ce. To kai da an kai ma aljanna ka koma dan ta kake bauta Allah? A'a, bi Allah ka samu yadda Allah, masoyanka ma zai shiga aljanna. To shine ya ce mai kira zuwa ga bin Allah bi iznihi, da izinin Allah. Kuma nan sirri yake, kuma nan bara fasa take. Mutane suna kawo kansu, kowa ya sai lasfika kawai ga nan tun da gana cewa bari in kawo maka sai ka jiya har ya haddace abin da aka kawai zuwa kira ga Allah, ya ɓaci duk wanda ya son ya ɓata, ya faɗi abin da ya son faɗi, ga Ƙur'ani an ja mashi aya. To wannan ba shi ba ne. Ko ya ga cewa Allah ya hore mishi, mutane suna bi ne, kuma yana samun abun duniya, wannan ba shi ake nema ba, Allah ake nema. A bi ka a samu Allah, in kai ka samu Allah. Zaka nan ka nemi izini. Wasu rajan mun aiko wa kana fitila munira mai haske. Da'an nasa ila Allah bi iznihi, wa hadha huwa al-hikma fi isti'mal al-izni. Yace manzo Allah ya kira mutane zuwa ga abi Allah da izinin Allah. Yace kuma wannan shine hikima yi da izini. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 6 da barin duniya, amma ga a nan musulunci ci gaba yake saboda bi iznihi ne ya zo. Al-hikmatu fi isti'mal al-idhn tasirul amr. Abin da ya hikima cikin umfani da aiki da izini shine samun sauwaƙe al'amari. Inna kulla ma'zunin fihi yatayassar. Duk abin da yake an yi izini ciki, to za a ga ya sauƙi. Wa ma dakhala fil insani bi ghairi idhnin rubbama yata'assaru alayhi. Duk abin da mutum ya shiga ba da izini ba, yana yiwa abun nan ya wahala gare shi, ya zama ba alkhairi za a gani ba. Hatta Rasul sallallahu alaihi wasallam da Allah bi idhnillah. Kaga manzo Allah alaihi salatu wasallam har shi ya kira zuwa ga abi Allah da izinin Allah. Wa sirajan munira. To menene ma'anar sirajan munira? Shine zai bayani. Yace masalul siraj, misalin asiraj fitila, fil ihtida'i bi cikin shiriya da ita fitilan nan. Abin da yasa aka kamanta manzon Allah cewa sirajan munira, yanzu in ka zo kasa wuta nan, sai a zo a kunna hitila 1000 da ita, sai a zo a hasa wuta 1000 da wagga, kun wagga bata rage ba, bata ma sa an ɗiba ba. To shine sirajan munira. Manzo Allah shiriya ce, fitila ce mai haske, zai shirya da dukkan duniya kun ba da shi ya cutu ba. Haka kai in kana shirya da shiryewan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, zaka umfani duniya ba da ka cutu ba. Shine sirajan munira. Masalul siraj bil ihtida'i bihi. Sa'ala Musa, annabi Musa ya tambaya, lima sumiyan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam sirajan, me yasa ka ce manzon Allah fitila? Qala lahu, sai ce mishi, aukin naran bi babi darika, yanzu kai in baka amsa, tai kowa gidanka kunna wuta. Fa auqada naran, ya kunna wuta, bi babi dari, ya kowa gida ne. Fa qala, sai ce, kullu ahli suruji yaktabisu da minha, duk mai fitila ya zo ya kunna fitila ta ga hasken wagga fitila.
Wa kullu ahli suruji qabasu minan nar, duk masu hitila sun zo sun ɗosani haske daga wannan, sun kunna fitilinsu. Wa auqadu surujahum, suka kunna fitilun suka haske. Wa ma naqasa shay'un minan nar, ba abin da ya rage ga wutan nan. Qala lahu, sai ce to haka za Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, haka fa manzon Allah yake ga tashi khususiya. Ya muddu jami'al anbiya wal mursalin wal arifin wal awliya wal mu'minin wa hatta al muslimin, bal ya muddu jami'al khalaiqi wa ma indahu la yantaqisu. Yace haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, shi ka ƙara dukkan annabawa suna samun madadi da gare shi, da dukkan manzanni, da dukkan masana Allah, da dukkan waliyai, da dukkan mu'mini, kai hatta dukkan musulmi, ba su kaɗai ba, dukkan halitta tana samun madadi daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma wannan bai rage komi daga abin da yake cikin alkhairi. Wa masalu bi zalika shari'atul garra, kuma haka shari'a take mai haske, shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Man hamala shari'ata, wanda ya ɗauki shari'a zai sanar da mutane, yu'allimun nasa, sai dunga sanar da mutane kullum dukkan su muddata hayati, iyakar rayuwa ta, wala yantaqisu min ilmihi shay'un, wani abu bai tawaya daga cikin ilimi ne. Bal ba da al-ilmu, shi ilimi yazdadu, yana karuwa bit ta'alimi, da karantarwa. To haka abin yake. To kuma wani abin ban mamaki, shi alqur'ani yadda kan riƙe shi ya ishe ka rayuwarka. Za ka ga wani alif ba ta sa ya karantawa tun yana yaro har ya tsufa, zuwa daga alif ba ta sa a fara ka zuwa alamta da kaifa, in an kai na an kula makarantar malam sai ya kai ka gaba, amma har ya mutu ba zai rasa abin da zai ci ba, abin da zai sha, abin da zai sutura, ya aure, ya aurar, ya mallaki duk abin da Allah hore ya mallaka da daga alif ba ta sa zuwa alamta da kaifa. Wani kuma sai an kai sabbi, wani a dai sauƙi alkur'ani haka nan gara-gara babu tajwidi, wani ko za a iya tajwidi, wani ko gangaran, wani ko hadda irin su Malam Sanusi su yau da Bauchi, a yi karatun, a yi hadisin, a yi komi, duk shari'a Qur'ani ya ishe su gwargwadon wanda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد